Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, ya bawa jami'an tsaro da dukkan kowace hukuma damar kama dukkan wani matashi da aka same shi yana ɓalle shagunan mutane, yana kwashe musu kaya da sunan ganima. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya bayyana cewa akwai wajen da aka yi gini bisa ƙa'ida, don haka ba ko ina zai rushe ba, saboda haka inda zai rushe ya riga da ya kammala rushewa, saura waje ƙalilan. Don haka ya gargaɗi matasa da cewa su guji zuwa wajen da ake rusau suna kwasan kaya da sunan ganima. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ya zo ya dawo da dukiyar al'umma ne, ba wai ya koya mutane sata ba. Duk da kasance cewa wasu matasan 'yan asalin jam'iyyar APC ne sukan yi shigar 'yan Kwankwasiyya, sannan su je su ɗebi kayan domin a zagi gwamnatin tashi. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya nuna tsananin ɓacin ransa akan wasu da suka kasance 'ya'yan jam'iyyar da suke zuwa suna ɗiban kaya da sunan ganima. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi matasan al'umma, matasan jihar Kano da cewa su guji zuwa suna ɗiban kaya da sunan ganima, domin kuwa gwamnati bata sahale musu zuwa su ɗebi kaya ba, domin kuwa bai ce a hakan ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya ba hukumar 'yan sanda da hukumar farin kaya umarnin cewa lallai duk lokacin da za a yi rusau ko kuma a kawar da wasu kaya daga wani waje, a yi shi a hukumance ba tare da an ba al'umma sun zo sun ɓarnatar da dukiyar al'umma ba. Na haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya nuna ɓacin ransa akan wannan lamari, inda ya ce matasan suna amfani da rusau ɗin da yake yi su je suna ɓallewa mutane shaguna da sunan ganima. Don haka ya gargaɗi al'ummar jihar Kano da cewa lallai su kiyayi fushinsa a matsayinsa na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ba zai lamunci a dinga taka doka ko kuma a ci zarafin wani don su samu mulki ba. Sannan sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya gargaɗi 'yan jam'iyyar NNPP, wato mai kayan marmari, 'yan tsagin Kwankwasiyya, da su tsaya a gudanar da gwamnati cikin kwanciyar hankali da lumana. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda ya kama aiki a kwana 8 da ta wuce, ya kawo yanzu yana ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano cewa duk inda aka siyar ba bisa ƙa'ida ba, zai dawo wa al'ummar jihar Kano da haƙƙinsu. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda tun a yayin da yake yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2018 yake jaddada wannan magana na ta cewa dukkan wanda ya siya wajen al'umma ba bisa ƙa'ida ba zai dawo da shi, don haka ba zai bari wasu su azurta kansu ba. Haka zalika, sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a shekara ta 2022, bayan ya dawo yana neman al'ummar jihar Kano su sake sahale mai domin ya samu takarar gwamna, ya ƙara jaddada al'ummar jihar Kano cewa duk inda aka siyar ba bisa ƙa'ida ba, kama daga makarantu zuwa asibitai ko kuma wasu majami'u, lallai zai dawo da wannan waje ba tare da ɓata lokaci ba. Hakan ne ma ya sa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, a yayin da yake karɓar rantsuwa, ya ƙara jaddada aƙidarsa ta cewa lallai zai dawo da haƙƙoƙin al'ummar jihar Kano da aka siyar ba bisa ƙa'ida ba. Haka kuma yana kan aiki kuma yana gudanarwa. Sai dai hukumar 'yan sanda a faɗin jihar ta samu nasarar cafke matasa aƙalla mutum 40 zuwa 50 waɗanda aka kama su da sunan suna zuwa suna kwashe kayan al'umma da sunan ganima. Sai dai hukumar 'yan sanda ta nuna ɓacin ranta bisa yadda matasan suke gudanar da al'amuransu na yau da kullum a dukkan matakai. Don haka hukumar 'yan sanda ta ce ba za ta lamunci haka ba, ko da kuwa ya kasance cewa gwamnan jihar Kano bai bada umarni ba. Don haka suka ce bari ma sun karɓi umarni daga wajen lamba ɗaya, don haka za su yi aikin su ba dare ba rana da su da dukkan hukumomin tsaro domin tabbatar da aikin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko na alkhairi a faɗin jihar. Sai dai wasu suna ci gaba da sukan lamirin sabon gwamnan jihar Kano akan cewa yana rushe wajen ne, bai kamata a ce ya rushe ba, ya kamata a bari waje ya zama na cewa gwamnati tana samun kuɗin shiga. Sai dai sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ce lallai Kano ba ta cancanci a yi mata wulaƙancin da tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi ba. Ya kira Kano da cibiyar kasuwanci, duk da ya ce duk da kasancewar Kano cibiyar kasuwanci, bai kamata a yi mata yanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba, domin kuwa kullum al'umma ƙara yawa suke. Duba da yadda aka gididdiba filayen makarantu da kuma sauran masallatai da kuma makabartu, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ce waɗannan waje da aka yanka ba waje ne da ake taɓa su a kasuwanci ba. Duk da cewa dama tsohon gwamnan jihar Kano ya ce a bakin Ka'aba ma akwai shaguna da plaza, don haka ya ce wajibi ne ko a ina ne ma gwamnati ta ga ya kamata ta yi aiki, ta yi aiki. Sai dai bayan zuwan gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya musanta wancan magana da tsohon gwamnan Kano ya yi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na cewa lallai su ba za su lamunci haka a faɗin jihar Kano ba, domin jihar Kano cibiyar kasuwanci ce ba cibiyar lalatawa ba. Sannan kasuwanci yana gudana ne idan an ba wa al'umma kyakkyawan ilimi da kyakkyawan tsaro da kuma Inganta lafiyarsu a dukkan matakai.